Kamar yanzu yadda suke so su sa haraji. Ni ina jin wannan hana kuɗaɗe ɗin nan shimfiɗa ce na wannan harajin. So ake kowa sai ya shiga banki. Daga kowa ya shiga banki da NIN ɗin mutum, wannan NIN ɗin mutum ce za ta zamanto lambar harajinsa. Saboda haka duk abin da ya shiga cikin account ɗinka, tunda baka da yadda za ka samu kuɗi, duk wani kuɗi sai dai ya zo ta banki. To kuɗi yana zuwa ta banki, suna da record, mun san abin da ka samu. Za a yi lissafin harajinka, sai kawai a cire, ba sai ka je ka bayar ba, sai kawai a cire. Shi yasa suka matse sha'anin abin nan. Kuma yau dan Allah ya ilahi, wannan harajin ne ake ma al'umma da shi? Wannan al'umma fa, mutum kai kake ba ma kanka ruwan sha, kai kake ba ma kanka wutarsa, kai kake ba ma kanka lafiya, kai kake sayan magani. Ba fa abin da fa ake tsinana maka. A tattara harajin a sai babban jirgin sama ga shugaban ƙasa, a sai motoci ga matarsa, a gyara gidan matarsa biliyoyi, a gyara gidan mataimakinsa biliyoyi. Akan haka yanzu a rinka ɗaukan dukiyar talaka. Lokacin da aka ce za a sa haraji, Izzuddin bin Abdulsalam da aka nemi fatawa a wajensa sai ce to duk abin da sarki yake da shi da kwamandojinsa na kayansu na alatu da gwalagwalan matansu, a fito a kai su baitul mali. Idan aka tattara aka ga wannan duk da haka bai kai ya zuwa ga abin da ake buƙata don a ba da tsari ga boda ɗin ƙasar musulmi ba a daular musulunci, to sai a rubuta, sai a wajabta mutane su kawo haraji domin a cike gibi. To amma wannan tattarawa za a yi ake akai, ba kuma wani abu talaka yake amfana da harajin nan ba. Kaga ba kamar ƙasashen waje ba ne. Ƙasashen waje saboda mutane sun san harajin su, sun san ba a saurara musu wajen haraji. Su a can wato laifin rashin biyan haraji ai kisan kai ne kawai ya fi shi muni, sai sun ɗora mutum shekaru ba su yawan gaske. To amma mutane suna ganin tasirin haraji kuma za su tsaya su binciki, su sa lalle a binciki ya ne ake da kuɗi. Amma nan kai sama ke binciken ma me ake. Dan Allah ka duba ka gani, yan 632, amma mutanen nan yan majalisa suka mayar da budget, abin nan ya soma bayyana, budget padding, ƙari da suke a budget, aka yi ta zargin su, abin aka tona musu asiri. Da a ɓoye suke yi, kuma da ɗan abin da suke yi ɗan ƙarin wani abu ne wanda yake ba bai ƙazanta haka ba. Amma ka duba irin wannan dan Allah. To wai kuɗin mutane fa da aka sa shi ne za a tattara a je a kai musu. Kuma abin da za su yi wannan biliyan 40 ɗin da yan kai rabawa za su yi tsakaninsu, ba za a kai makarantar ba. Makarantar ga abin da suka ce suna so. To daga kuɗin mutane ko kuma daga bashin da aka ciyo wanda 'ya'ya da jikoki su za su rinka biya. Shi yasa wallahi abin nan wato mu tashi tsaye da tsananta addu'a. Yau abin da ya ta ishara kenan akan huɗu ba cewa muna cikin halin tsanani, to Allah yana karɓan addu'a mu. Addu'a ce kawai za ta yi mana maganin wannan zalunci. Allah ya mana maganin wannan zalunci. To muna fata dai a ba za su kai wannan bil ɗin ba, amma shi shugaban ƙasa ya dake. Kaga council ɗin tattalin arziki na ƙasa, National Economic Council, sun ce ya janye saboda gwamnonin arewa a taron su sun ce a janye. To amma har wai da gwamnonin arewa suka ce a janye, sai suka fitar da bayani suna musu raddi, wai ba su fahimta ba ne, ba su fahimci abin da ake so a yi ba.
Shi ma Tinubu yanzu ya ba da wani cewa bai yarda da shawarar da
Bai zai shawarar da National Economic Council ɗin ko ya ce bai yarda ba, sai ya yi. To wallahi mu tashi tsaye da addu'a, in banda haka wani abu suke so.
Domin wannan abin shi zai halaka.
Insha Allah.
Ai abin da ya sa suke abin da suka ga dama da kuɗin saboda ba daga aljihun ake ɗaukowa. Kuɗin irin wannan ne ba daga ba mu san daga ina yake.
Abin baya ci mana rai. Amma yanzu idan suka sake ƙara wannan, wallahi mutane ba za su yarda a wannan.
To amma Your Excellency, yanzu wanda suke ci na bashi, ai mu ne za mu biya, mu muke biya.
Mu ba za mu iya biya ba.
Ba mu iya ba, sai ya da jikoki.
An halaka su.
Allah mu tashi tsaye da addu'a, Allah ya mana maganin zalunci nan, saboda muna cikin tsanani sosai, kuma yayin da ake cikin tsanani Allah yana karɓan addu'a wanda suke cikin tsanani. To in muka tashi tsaye da addu'a, Allah zai maganta mana insha Allah. Amma abin nasu ba albarka.
Yi wa 'yan majalisar.
Mun je shekaran jiya, mun je mun zauna da mataimakin shugaban Senate.
Ba zai iya yin abin nan shi sai sun yarda.
To ai zai ba su.
Ya rage nasu.
Ya rage nasu ƙwarai. Mun je dai mun je mun zauna da mataimakin shugaban Senate shekaran jiya. Mu malamai wajen kusan mu 20, mu 19. Muka je muka same shi, muka gaya masa, kuma ya mana alkawari, ya ce zai ɗauki consultants su tsaya su binciki dokar don su nuna musu, sannan kuma saboda daɗewarsa a cikin majalisa ya ga yadda za a yaƙi abu. Ko mun ce masa ya neman mana appointment da shugaban House, shi Tajuddin Abbas. Shi ma kamar yadda muka je muka gaya masa, shi ma mu je mu same shi mu gaya masa. So wannan dai su za mu ba su haƙƙinsu, amma shi ma shugaban deputy senate president din ya ce to ya kamata mambobi a gaya musu individual, ya kamata a bi su a gaggaya musu, saboda ya san yadda ƙazantar take zuwa. Kuɗi za a raba musu, shikenan kawai sai su.
Malam, har ɗan majalisa ya ce shi baya jin za su wani da alheri a ƙasa. Ya ce kana kwance kawai sai ka ji ana. Ko ba ka da maka wani tambaya na menene a arabanta ne aka turo maka. Miliyan 100, miliyan 100.
Amma aka ba ta malam a yi magana da gwamnati.
Wallahi haka
Domin duk wani gwamna yana da tasiri a kan ɗan majalisa na jiharsa.
To da gwamnonin sun yi magana ya watsar.
Eh, amma haka yi musu ƙaimi su wani sai a wasu da ɗan majalisa. Ko ba za su cewa ba a sake da shi ba. Za su ce ba za su
Allah ya mana magani. Amma dai babban abu wato mu tsananta addu'a ɗin nan gaskiya. Amma yujibul mutar, eh, wato ai abin ya kai a dawo da kunuti. Wallahi ya waje ba lokacin har ya ƙure. To ni za a ɗauka za mu gama babin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.